Wata sabuwa a siyasar Najeriya, Atiku Abubakar da Peter Obi fa na shirin yin maja domin tunkarar zaɓen shekarar 2027. Jigajigan 'yan siyasar, wato Atiku Abubakar da Peter Obi, sun ce suna shirin haɗewar ne fa domin kawar da gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, domin a cewar su gwamnatin sa ƙarƙashin jam'iyyar APC ta gaza. Wannan na zuwa ne bayan da Atiku Abubakar da Peter Obi suka samu sama da ƙuri'u miliyan 6-6 a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. Shi kuwa Bola Tinubu ya samu ƙuri'u sama da miliyan 8 a zaɓen na shekarar 2023, abin da yasa yake jagorancin Najeriya a halin yanzu. Paul Ibe, mai magana da yawun Atiku Abubakar, shine ya tabbatar da batun majar a tattaunawarsa da gidan talabijin na Channels. Sai dai fa tuni jam'iyyar APC ta bakin daraktan yaɗa labaranta Bala Ibrahim ta mayar da martani, inda ya ce babu wata haɗaka da za ta kayar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Sai dai masanin siyasa Farfesa Abubakar Kari na Jami'ar Abuja da ke tarayyar Najeriya ya bayyana cewa jigajigan 'yan siyasar Atiku Abubakar da kuma Peter Obi na da ɗimbin magoya baya. Abin da yasa suke ganin haɗewar tasu za ta ba su damar kawar da jam'iyyar APC a shugabancin Najeriya. To amma ya ce ba za a iya yanke hukunci ko haɗewar tasu za ta ba su damar kawar da jam'iyyar APC ba, saboda kowane zaɓe akwai yanayin da yake zuwa. Shin ku menene ra'ayinku kan wannan batu?